إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا أنوا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai tarin albarka, majalisin da muke karatu cikin littafin Sharhu Sunna na Imamul Barbahari, tare da bin sharhinsa Ithaful Qari bi Ta'liqati ala Fiqh Sunna na Al'allama Fauzan ibn Muhammad al-Fauzan. Wannan shine darasinmu na 26 a wannan littafi. A yau muna 6 ga watan 7, hijiran manzan tsira manzan rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana 1446, wadda hakan yi daidai da 6 ga watan 1, miladiyan aihuwar Isa alaihi salam yana 2025. In ba manta ba, a darasinmu na baya mun tsaya ne daidai inda muke karanta. Okay. Na'am. Mun tsaya ne daidai inda muka karanto wasu baitoci, ko? Baitoci na Shaharastani, wanda malam ya kawo su yana ba mu misali na yadda jimajiman ulama'ul kalam sai sun fara wannan harka sun yi zurfi, sun kai ƙololuwa, sai su yi nadama. Har yake cewa a harkar ilmul kalam, sorry, Ibnu Usaimin ne ya faɗi wannan, shi ya ce a harkar ilmul kalam gaba ɗaya, harka na manatika, wanda ya shiga farko-farko da wanda yake tsakiya shine abun tsoro, domin mai farawa zai gane abin shirme ne kawai, zai ji baya ganewa ma sai ya haƙura. Wanda ya zurfi ya je tsakiya, to shine ɓata ke tattare da shi. Wanda ya kai ƙarshen ƙololuwan abin, ƙarshe zai yi yuton ne ya gano cewa ba hanyar gaskiya ba ne ba. Kuma a karatunmu na baya mun faɗi suwaye ne almutakallimun wanda muke magana a kansu. Muka ce almutakallimuna su ne malaman da suke ganin za su gano sifar Allah, da su gano umurul aqida da hankali. Eh? Za su gano al'amura na aƙida, za a kwatanta shi da hankali a tabbatar da shi. Ai mun gane wannan. Su ne suwa ne? Almutakallimun. Muka sake faɗan inda na ce al'amurar aƙida, misali a ce abin da zai magana akan, ai muna da imani da itiƙadi cewa ana azaban kabari, haka ne? Ai matsala ce ta aƙida. To how can you prove? Ya za ka yi ka tabbatar wa mai karatu ko mai sauraro cewa azaban kabarin nan haka ne, tabbas haka ne, kuma a ce ka yi amfani ne da ƙwaƙwalwa wurin tabbatarwa, zai yiwu? Yaya za ka yi? Allah ya ce yana saukowa saman duniya a lokacin da biyu bisa ukun dare ya tafi. To ya za a yi a hankalce ka tabbatar da yadda wannan abin zai kasance? Muna ganewa?
Allah ya ce yana da hannu, yadullahi fawqa aidihim. Sai ka ce to bari ka yi amfani da hankali ka tabbatar da wannan ko ka kore shi. Sai ka ce ko sai su ce wannan a ce Allah yana da hannun nan, hannu gaba ce na halittacce, na halitta. Mutum ne yake da hannu ko dabba ko kaza ko wani abin da aka halitta. Kuma gashi Allah ya ce laisa kamislihi shay'un, Allah ba wani abin da ya kama da shi, wa huwa sami'ul basir. Sai su ce to kenan wannan yana gwada cewa ka ce Allah yana da hannun nan, ka siffata Allah da halitta, domin halitta ne ke da hannu, kuma yanzu ka ce Allah na da hannu. To sai su ce, sai a ce me yasa gashi kuma Allah ya ce yadullahi fawqa aidihim, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama ko? Sai su ce alyadu ɗin nan da Allah ya faɗa a wannan ayan yana da wata ma'ana ne ta daban. Me ma'anan? Shine alƙudratu. Muna together? Sai su ce Allah ta'ala, sai ka ce Allah ta'ala ya siffata kansa da al'alimu, don haka Allah masani ne. Sai su ce to ka ce Allah masani ne ko ka siffata Allah da al'ilmu, to wannan kuskure. Jamil. Na? Jama'a muna tare? Sai su ce ai al'ilmu, sifa na ilimi, wani sifa ne fararre, kuma Allah ƙadimi ne. Ya ne ma'anin sifa ne fararre? Sai ce ai duk wani ilimi in ka ji an ce na da ilimi, to ai wani abu ne wanda yake shigowa daga baya, wanda da babu shi ne yanzu aka same shi. Duk wani mai ilimi ai da jahili ne ko kafin ya zama mai ilimi. Don haka wannan sifa ta ilimi ba za a siffata Allah da shi ba, saboda Allah bai taɓa zama jahili ba kafin ya zo ya zama mai ilimi. Jama'a muna tare? To irin wa'annan, irin musassalin irin wa'annan maluma su ake kiransu mutakallimun. Yanzu mun gane me ma'anar mutakallimuna. Idan wato ina so in ba ku hotonsu ne kafin mu yi magana a kansu ko? Idan aka zo aka ce ka ja hadisi Allah yana saukowa saman duniya, su ce to idan ka ce Allah yana saukowa, su ce kenan ka ba ma Allah bigire, ka ba shi makani, ka ba shi space, ka ba shi position. In kuma ka ba ma Allah bigire a nasu, to daga lokacin da ya bar saman duniya, kaman kace ne a daidai wannan lokacin an samu wani guri da ba Allah a gurin. Kenan ya bar can, yanzu yana ina? Yana saman duniya. Sai suka ce Allah kuma babu inda baya nan. Muna gane wani shi ake shi speculations da muke magana kai. So yanzu wannan misalsalun ya ba da misalin abin da ake kiran shi ilmul kalam, haka ne? To sai na biyu, manhaju alfalasifa, sai kuma philosophers. To philosophers ai Greek philosophers ne, falsafa ce ta Girka, waɗanda suka yi ta magana akan Allah. Kar ku manta da tasirin da Girka, Greek suke da shi akan knowledge gaba ɗaya, akan shi ilimi da mazhabobinsu na abin da ya shafi ilimi ko?
Wasu sun tafi akan mazhaba na kokwanto da shakka a matsayin shine tubalin farko na neman ilimi. Wasu sun tafi akan mazhaba na musu da dai sauran mazahib. Sa'an nan su kansu philosophers ɗin sun karkasu kashi-kashi, mazhabobi mazhabobi. Akwai abin da muke kiran su realism, 'yan realism da 'yan existentialism da 'yan pragmatism. Akwai wanda suka yadda da akwai Allah, akwai wanda suka ce ba Allah, akwai wanda suka ce akwai wani halitta ne a sama, ko wada wannan halitta ɗin shi ya tsara komi na duniya, wada ana tafiya ne yanzu a ƙarƙashin tsarin wannan halitta ɗin, amma ya yi programming ne abubuwa, ya gama aikin shi. Suka ce duniya yana tafiya ne kaman kwamfuta. Yanzu kwamfuta ai is all program, ba program ba ne ba? Duk abin da ba a sa mata ba, ba za a same ta ba. Yanzu idan ka danna ka yi pressing button ɗin A a nan, za ka ga A ya fito. Me yasa A ya fito? Saboda dama an riga an saka mata A. Haka ne? In ka sa 1 plus 1 is equals to kabari, zai ka maka 2. To ai dama an riga an tsara da duk sa'ad da aka danna 1 da 1 da plus a tsakani, ya shi ɗin ya fitar da 2. Sai suka ce wani halitta ko wani ya riga ya yi wannan tsarin ma duniya. Don haka duk abin da yake faruwa a duniya an riga an yi programming ɗinsa ne aka ajiye akan haka. An riga an tsara date, lokaci kaza za a gina masallaci kaza, suna masallacin Gwallaga, ranar kaza, ranar 6 misali, ranar 6 ga watan 1 na 2025 za a yi karatu iri kaza a wuri kaza, a teburi kaza, da wane da wane da wane za su halitta. Wannan is program. To amma wannan program ɗin an riga an yi, an gama, an wuce wajen. Eh? Wasu kuma sai suka ce a'a, a halittun ne ake da photocopy da original, cewa dukanmu mu photocopy ne. Eh? Akwai original ɗin a ina? A sama. Yanzu in ka tsuguna haka ka naɗa hannu, to asalin original ɗin ne a sama ya yi wannan tsuguno ɗin ya naɗa hannu, shine yanzu kai ma ka yi. Wayannan su ne misalsalu na manahijil falasifa da sauransu. To sai mu dawo karatu kenan. Yanzu an gane su waye ilmul kalam, an gane su waye falasifa. Sai malam ya ce ya ƙulu ahalud dalal. Mun ga wajen ya ƙulu ahalud dalali. Na'am, wani daga cikin ɓatattu wanda suka ɓace ya sake cewa, muka ce wannan yana nufin ne Abu Abdullahi Muhammad ibn Abdulkarim a Shaharastani. Shaharastani malami ne, yana bin mazhabar Shafi'iyya, amma ya samu kansa a cikin almutakallimun, although ya tuba. Dama yawanci idan suka kai ƙarshe suna gane shirme ne kuma suna tuba. Therefore ya tuba, ya watsar da wannan mazhaba ɗin. An haife shi hijira na 467, 467, ya rasu 548. Allah ta'ala ya ji kansa da rahama. Shine da ya tuba yake faɗan wannan maganan, sai ya ce la'amri laqad tuftul ma'ahida kullaha, la'amri laqad tuftul ma'ahida kullaha wa sayyartu tarfi baina tilkal ma'alimi. Yace ina maka rantsuwa, tuftul ma'ahida kullaha, duk wayannan institutions din, duk wayannan cibiyoyi din, sanda na bi kansu, in zo in kalli yan realism, in kalli pragmatism, in kalli wane ne wane ne, in kalli maganganun wane da wane, in kalli yan manatika, in kalli yan falasifa, in kalli mutakallimun, kuma dama mun faɗa muku su ko. Sanda na bi su kowa na ga maganansa, na yi ɗalibta a makarantansa, na ji magana, na ji tibka da warwara irin wannan, kowa sanda na ji maganganunsu.
Wasayyartu tarfi baina tilkal ma'alimi, dukan su sanda na zuba ido na kalli duk abin da suka rubuta da abubuwan da suka faɗa, amma wallahi falam ara illa wadi'an kaffa ha'irin, ban ga komi ba illa wadi'an kaffa ha'irin, sai dai ɗan ɗemuwa wanda za su ɗemauce, ka kasa gane shi ma kansa yana cikin ɗemuwa ne. Wannan kalma na wadi'an kaffa ha'ir masalle al'arabi yana nufin illa ha'ir. In an ce alha'ir wanda yake cikin ɗemuwa, sai a ce wa za a kaffa ha'irin, bi ma'ana ya tahayyara, ya ɗemauce, ya kasa gane me, ya rikice. Wato ban ga kowa ba a wurin sai dai rikitacce, ya faɗi wannan abun a nan, ya saba a can, shi ya kare ta kansa, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza. Jama'a, muna tare? Shine in mutum ya yi haka sai a ce me? Kaffa ha'irin ala zaqnin, kaffa ha'irin ala yash ala zaqnin. Au ko in ga ƙari'an sinna nadimin. In an ce ƙara'a sinnan nadami, ana nufin nadima, mana wanda ya yi nadama, ko kuma wanda ya tafi, ya tafi, ya tafi, da ƙarshe ya yi nadaman ɓata shekarunsa, ɓata lokacinsa da ya akan wannan ilimi, amma bai fahimci komi ba. Jama'a, muna together? Ya ce da ya kalle su gaba ɗaya, daga ya ga ɗimautacce sai wanda ya yi nadama, shi kansa ma ya yi nadaman samun kansa a cikin irin wannan. Me yasa suka samu kansu a cikin irin wannan? Saboda sun wuce geji. A karatun baya mun faɗi cewa dama ilimi a duniya an kasa su zuwa broad, broad division ne guda biyu, manya-manyan kaso ne guda biyu. Kaso na farko wanda aka kira shi physics ko? Kaso na biyu metaphysics. In an ce physics, shine ilimin da za ka nazarci wani abin da yana nan kuma kana ganin shi physically, eh? Ko kuma yana nan amma za ka iya ganinsa ta hanyar yin amfani da wani na'ura, ko yana nan za ka iya tabbatar da shi da five sensory organs, wato wa'annan abubuwa guda biyar: ji da gani da shaƙa da ɗanɗana da taɓawa. Muna gani? To wannan kaso na ilimi duk shine ake kira physics. Lokacin da za ka yi magana kan loudspeaker, gashi ka taɓa, gashi kana gani, kaga ya zama physics. To Allah ya baka dama ka je ka yi bincike a kai. Eh, wani abin da zaka ji da kunne, Allah ya baka dama ka yi bincike. Abin da zaka gani, Allah ya baka dama ka yi bincike. Abin da zaka ɗanɗana, ka ji zaƙi ko ɗaci ko bauri ko bashi, Allah ya baka dama ka yi kaza. In kai haka ka taɓa shi, Allah ya baka dama ka yi bincike a kai. Idan akwai wani abin da zaka sa wani na'ura ka hango shi, ko a sama ko a ƙasa, Allah ya baka dama ka yi bincike a kai. Ko a jikin mutum wanda zaka gani, Allah ya baka dama ka yi bincike a kai. To sai kuma wani abu ɓangare na biyu, wani abu ne wanda yana nan, ba wai baya nan ba, amma duk wayannan matakan in an bi ba za a gan shi ba, amma an san yana nan. Sai Allah ya ce to wannan ku bar mini, ku huta. Duk abin da nake son ku sani a kai zan faɗa ko manzo na ya faɗa. Ba an hutar da mu ba? Me misalan irin wannan abun? Kama a ce faruwan Allah, yaya Allah yake, a ina Allah yake, me sifan Allah. Haka ne? Ai ka san dai akwai Allah, amma akwai na'urar da zaka haska ka gan shi? Akwai kaza, akwai kaza. To sai ka bari Allah ya gaya maka yadda ake gane Allah. Ka bari manzan Allah ya gaya maka yadda ake gane manzan ake gane Allah. Kwanciyan kabari, ana kwanciya kabari ko babu? To ka bari Allah ya baka bayani a yadda ake kwanciyan kabari. Idan ka ce za ka sa wannan ƙwaƙwalwa ka gano, to sai dai ko ka ƙaryata ko ka faɗi shirme. Shi yasa yawancinsu sun ƙaryata ne. Mu'tazila suka ce ƙarya ne, ba a wani azaban kabari. Da ana azaba a kabari, to ai kabari na duniya ne. Wani kabari ne da ya burma kuka ga wuta? Kaga an sa mene? An sa ƙwaƙwalwa. Suka ce an ce idan mutum ya mutu za a madda kabarinsa maddal basar, a faɗaɗa kabarinsa iya tsawon gani. To ai a duniya ne kabari yake, wani kabari ne ya shiga na wani? Saboda an baza shi.
Na ga duk wannan maganan ƙarya ne. Jama'a, muna gane? To me yasa suka kai ga wannan matsayin? Saboda sun ɗauko wani na'uran da ba da shi ake sawa a gano wannan ba. Me na'uran? Hankali. To ba shine kuma na'uran ba, ba shine na'uran ba. Me na'uran? Makarantar Rasulullahi shine kaɗai na'uran, sallallahu alaihi wasallama. Domin yana cikin metaphysics. Daga cikin metaphysics da kyau yayi daidai. Daga cikin metaphysics akwai shi kansa aljanna. Ai mun yi mana akwai aljanna. To bayanin a cikin aljanna, akwai wani wanda zai kirkiro wata na'urar da za ta gano shi? To kar ka sa hankali a ciki, ka je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayanai akan wuta, bayanai akan zuciya, bayanai akan ruhi nake nufi, ruhi, bayanai akan hankali. Ka yarda akwai hankali, akwai mai hankali, akwai mahaukaci. To ka ciro hankalin ka yi bayaninsa. Fari ne, baki ne, gangan jiki ne, yaya ne? Yana cikin metaphysics. To ya in kana son ka san bayani akan wannan, sai ka koma makarantar manzon Allah, a nan ake ɗaukan karatu. To wayannan falasifa sai suka ƙi yadda da wannan, sai suka ga kamar musulmi suna hana su, ko suna hana su kutsawa ne, alhali suna da daman su kutsa wurin binciken ilimi. Yana ganin tun da ya kirkiro rocket, ya kirkiro nuclear, ya kirkiro artificial intelligence, ya kirkiro kaza, ya yi robot ɗin da zai aike shi cefane ya je ya dawo. Ya yi wannan artificial embryo wanda yawwa, wanda yanzu ake da su, ga sunan barkatai. To sai suna ganin kamar kwakwalwansu ya kai su shiga duniyar metaphysics su yi bayani a kai. Jama'a, muna tare? To sai malam ya ce, na rantse muku da Allah, sanda na nazarce su gaba ɗaya, wasayyartu tarfi baina tilkal ma'alimi, na sanya idona a wa'annan makarantu gaba ɗaya, amma falam ara illa wadi'an kaffa irin ala zakanin, ban ga kowa a cikinsu ba face ɗimautacce ne wanda bai mai san abin da yake yi ba, au ko kuma ƙari'an sinna nadimin, wanda yake nadama. A fassarar baitin sai na ce muku ya yi amfani da masal ne, masal, masal, karin magana na Larabci guda biyu. Karin magana Larabci, in an ce ƙari a sinna nadimin, ana nufin annadimu, mai nadama. Muna tare? Haka nan ma a karin magana na Larabcin an ce wada a kaffa ha'irin ala zakanin, ma'ana ya ɗimauce, bai san ma inda ya dosa ba. To malam sai ya ce abin da yake nufi shine tsafal ma'ahida kullaha, ya yi ɗawafi, ya ziyarci wa'annan institutions ɗin gaba ɗayansu, ma'ahidal kalami wal mantiq wal jidal, ma'ana institution, makarantun alkalam na 'yan ilmul kalam, mun faɗi zuwa ilmul kalam, wal mantiq da manaɗika, mun faɗi waye manatika, wal jidal da 'yan jayayya, su yi ta jayayya akan sifan Allah, akan hannun Allah, akan saukowan Allah, akan ilimi, akan ji. Su ce wai ai an ce inna Allah, ban yi magana kan al'ilmu ba ko na faɗa? Na faɗa ko? Yawwa. Su sai su ce sai dai ka ce inna Allah alimun bila ilimin, sami'un bila sam'in. Wai Allah alimun ne bila ilimin, masani ne amma ba tare da ilimi ba, mai ji ne ba tare da ji ba, mai magana ne ba tare da magana ba. Kaga an fara kiɗimewa kenan. Kuma bari ku ji, wa'annan mutane ba wai yanzu ba sa nan ba ne, suna nan. Wa'annan Asha'ira da Maturidiyan nan duk gaba ɗaya aƙidansu kenan, illa iyaka kawai sun ɗanyi wani gyaran fuska ne, suka yi sassauci, su suka yi kwaskwarima. Su ba su dawo manhajin Ahlus Sunna wal Jama'a ba, amma sun tashi daga manhajin Mu'tazila, sun tashi daga manhajin Mu'tazila fiyo irin wancan aƙidan, sun ɗan gusa kaɗan, amma ba su zo manhajin Ahlus Sunna ba. Wasu su ma ba su fahimci meye manhajinmu ba, sai su ga kaman suna ce wai mu mufawwida ne. Me ma'anar mufawwida?
Mu wai ba ma fassara abin. In an tambaye ka ba za ka yi fassara ba, sai ka bari a haka. Ma'ana abin da su suke nufi, sai su ce yanzu da ka ce fasna ilfulka bi maza bi a'yunina, je Nuhu, annabin Allah Nuhu, ka je ka yi jirgin nan bi a'yunina, da idaniyanmu muna ganin ka, ka je ka yi. Sai su ce to mu ba za mu fassara shi haka ba, ba za mu ce ka yi jirgi da idonmu ba, akan idonmu ba, domin ido wani sifa ne na halitta, ni kuma ba zan iya siffata Allah da wani sifa na halitta ba. Mun ji wannan? To me za a fassara shi? Me za a fassara shi? Sai su ce ma'anan wannan shine fasna ilfulka bi wahayina wa ilhamina, ka je ka yi jirgi da wahayinmu da ilhaminmu, mu muna maka wahayi, muna baka ilhama inda za ka dinga yin wannan jirgin. To waɗanda suka ɗauki irin wannan tsari su ake kiransu mu'awwila, 'yan tawili kenan. Muna ganewa? To sai su ce wai mu Ahlus sunna mufawwida ko? In aka ce ku ya da ku fassara ko mufawwida, sai su ce wai ai su mufawwida sai dai su ce fasna ilfulka bi ayunina, ka je ka yi jirgi akan a ayunina. Me ayunina? A haka Allah ya faɗa, mu ba mu san meye ba. Wani abu ne sunan shi a ayunina na Allah, amma ba mu san meye ba. Muka ce to mu ai ba haka muke yi ba. Muna gane jama'a, muna gane wannan abu? Good. Don haka ya ne fassaran ahalus sunna? Ahalus sunna sai suka ce duk abin da ya shafi sunan Allah, duk abin da ya shafi sifan Allah, kai mai karatu za ka shiga duniyar hadisan annabi ka ji yaya annabi ya fassara wannan abu, sai ka fassara shi irin yadda annabi ya fassara. Yaya ƙur'ani ya fassara wannan abun, sai ka fassara shi irin yadda ƙur'ani ya fassara. Shi kenan ka gama. Babu wani sharhin da zai fita daga cikin da'iran yadda ƙur'ani ya fassara ko hadisi ya fassara. Jama'a muna tare? Wannan shine aƙidar mu. Ina tsoron kar in yi bayani da yawa a nan gurin, amma dai ga na ƙarshe. Yanzu misali an tambayi babban shehin garinmu, ina ji wannan an yi mishi tambaya a ƙasan waje ne, dan na ji Hausan irin na ko Ghana ne ko Nijar ne ban sani a wani gidan talabijin. Aka ce masa Allah, aka ce masa Ƙur'ani maganan Allah ne. Ko ya ce ɗan jarida ne ce akan ce Ƙur'ani maganar Allah ce. Sai ce ƙwarai haka ne. Sai ɗan jarida ya ce masa to yaya ne za mu gane yanzu wannan Ƙur'ani da yake fita da sauti da harafin nan wanda ake furta shi haka, magana da sauti da harafi, haka ne Allah ya yi magana? Kuma gashi da larabci, yanzu Allah ba larabe kenan? Ka gane wani tambayi? To, sai ya ce ƙur'ani maganan Allah ne, amma maganan Allah shi ya san tsarin da shi ɗin yake yin maganansa, sai dai kai da aka yi da kai ne za ka gane, za ka aikata wannan maganan. Sai ya ce yanzu in kana jin kashi, haka ya faɗa da kalmominsa, Allah ne zai ce kana jin kashi tsarab, sai ka tashi ka je ka yi kashi. In kana jin fitsari, sai Allah ya ce maka kana jin fitsari, eh? Sai ka tashi maza sai ka je ka yi fitsari.
Kuma kai ma za ka iya zuwa ka zo ka gaya ma wani, ka ce masa, "Ai ɗazu na jin fitsari har na je na yi," ko "Ɗazu na jin bayan gida, ina zaune kawai he na ji ina jin bayan gida." Ai yanzu kaman kana fassara masa abin da Allah ya maka ilhaminsa ne. To da Allah, wannan ansa ne? Eh? Da yake na gani a waya ne, mai turawa ma sai rubuta cewa ga babban tambayar da iya ansa sai su shehi. Eh, manya kenan. Kaga gaba ɗaya fa maganar ruɗu ne ba. Gaba ɗayan shi ruɗu ne. Saboda an kauce ma aƙidan Ahlus sunna. To tunda an kauce ma aƙidan Ahlus sunna kuma dole a shiga cikin wannan damuwan. To kar mu ɓata lokaci, menene wannan ansan? Ansar ai mai sauƙi ne. Kawai Allah mai magana ne. Eh, tabbas Ƙur'ani fa maganar Allah ce kuma sifar Allah ce. Yadda ka ji ta nan sifa ce ta Allah, saboda Allah ne ya kira shi maganansa. An wuce wajen. Wani bincike da tsarma ƙwaƙwalwa a kan abin da ya shafi Allah da sifofinsa, mu kuma an hana mu a addininmu, saboda ƙwaƙwalwan ba za ta iya gano abin ba. Ba shi kenan ba, an wuce wurin. Akwai abin da ya rage? Aka sake, the same person ya sake mishi tambaya akan maganan wa kallama Allahu Musa taklima, akan maganar da Annabi Musa lokacin da ya zo dutsen Ɗuri Sina'a, sai ya ce wai Allah ne ya halicci magana, sai ya jefa ta akan ita. Yawwa, ashe ka ji, ya jefa maganan akan itacen, sai Musa ɗin ya ji sautin. Ko kun gane? Wai Allah ne ya halicci magana, da haka magana makhluk ne, sai ya jefa maganan akan itace. Eh? Kaga wannan duk Allah dai ya sauke kawai. Ya jama'a, mu koma karatu. Sai ya ce, a tafal ma'ahida kullaha, ma'ahidal kalami wal mantiqi wal jidali, wa sayyara tarfahu bainaha, ma'ana ya sanya kallonsa a tsakaninsu. Falam yajid, bai ga komi ba, fiha, a ciki, ma yashfil alila, irin abin da zai gamsar da mai buƙata. Ba komi wanda zai gamsar a cikin maganganun manatika. Wa ƙala, ya sake cewa, laqad ta'ammaltu, na lura da at-turuqal kalamiyya, hanyoyin nan na ilmul kalam. Mun faɗi mai ilmul kalam. Wa manahijal falsafiyya, da manhajin falasifa, manhaji na philosophers. Mun faɗi manhajin su ko? Fama ra'aituha tashfi alilan, ban ga tana gamsar da mai buƙata ba. Duk yadda ka zo da kishin ruwanka, ba za ta iya ƙosar maka da shi ba. Shine la tarwi ghalilan, ba ta iya shayar da mai jin kishin ruwa, ma'ana ba ta iya warware maka wata matsala. Duk abin da wani daga cikin malamansu ya faɗa, to wani kuma zai faɗi saɓaninsa. Eh, ko shi da kansa ma ya faɗa a nan ya warware a can. Sai ya ce, wa yake faɗan wannan maganan? Ash-Shahrastani. Ya ce, wa ra'aitu aqraba turuqi tariqatal Qur'an. Kawai daga baya sai na fahimci hanya mafi dacewa wadda za a fahimci Allah da shi shine hanyar Alƙur'ani. Allah ya taimake shi. Ya ce, aqra'u fil isbati, dangane da abin da ya shafi tabbatuwan Allah, sai in karanta kai tsaye a Alƙur'ani, Allah ya ce, ilaihi yas'adul kalimu tayyibu, ya zuwa gare shi ne kyakkyawan kalma take hauwa ya zuwa gare shi. Ashe mun gane yana nan kuma ga inda yake a sama, tunda an ce yas'adu. Ba magana ya ƙare ba, bari shiga ko ina ba, aya ɗaya ta gaya masa inda Allah yake. Ya sake cewa a Ƙur'ani ne zan karanta cewa Ar-Rahmanu alal arshistawa, Allah mai rahama ya daidaita kan al'arshi. Ashe na gane inda yake. Together?
Ya sake cewa wa aqra'u fi nafyi, idan in batun da ya shafi kore wani abin da za a ce bai kamata siffata Allah da kaza ba da kaza, sai in karanta a Qur'ani Allah ya ce laisa kamislihi shay'un, sai in gane cewa ashe duk abin da nake gani ko nake tunawa to ba haka Allah yake ba. Wani a tunaninsa in ana ce Allah ya sauko ɗin nan, sai zuciyan shi ta dinga ruwaito mishi wani ƙasaitaccen sarki, ko ba haka ne ba? Gashi nan jirim da ka to duk in ta gama maka wannan tatsuniyar zuciyar, sai aƙidar ka ta ce to ba haka ne abin yake ba. Shikenan ka huta. Laisa kamislihi shay, kuma la yudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Sannan sai in karanta cewa wala yuhituna bihi ilman, ba wani wanda zai iya gano ya yi kewaye wajen ilimin Allah ya san thoroughly, to have a bird eye view, in ji bature, bird eye view ko na sanin Allah, ba wannan. Ai mun gane ma'anar bird eye view. Bird, wannan tsuntsu, idan ya taso ya kalli abu daga sama, ai yana ganin shi gaba ɗaya ne. To Allah ya ce ba wanda ya isa ya san Allah haka. Naka duk abin da ka sani na Allah an ɗan gutsira ne kawai an gaya maka, sai ka takaita a wannan gutsirin. In ka damu ka san duka, to ka fara da kanka. Ka san kanka duka? Eh? Ka san kanka duka? To kai da baka iya sanin kanka da kanka duka ba, ina ruwanka da ka san Allah duka, alhali ya ce ba za a san shi duka ba? Jama'a, muna fahimta? To wannan shine sharhin da malami sai ce qauluhu, amma faɗin Imam al-Barbahari da ya ce fa huwa jalla sana'uhu, Allah jalla sana'uhu, yabansa ya ɗaukaka, wahidun, shi shi kaɗai yake, laisa kamislihi shay'un, ba wani abin da ya kama da Allah, wa huwa sami'ul basir, Allah mai ji ne, Allah mai gani ne, huwa subhanahu wahidun, Allah muna tsarkakewan zatinsa, shi shi ɗaya ne, wala yusharikuhu ahadun, ba wani wanda yake yin tarayya da Allah, la fi zatihi wala fi asma'ihi wa sifatihi, babu a zatin Allah ko a sunayen Allah ko a sifofin Allah. A sunayen Allah babu wani wanda sunansa ke tarayya da sunan Allah, dukansu ɗaya. Mun faɗa a wani karatu a nan ko cewa suna kawai, in ka kira sunan Allah zai ba da ma'anoni ne guda uku, in ka kira sunan wani Allah kuma zai ba da ma'ana ne ƙwaya ɗaya. Kaga hatta a sunan ma haka ne ko? In muka ce Ar-Rahman, ba muna da sunan mutum Abdurrahman ba? Kaga Abdu ba bawa ba? Eh, kana kawai kana ce Abdu bawa kawai, ai abu ɗaya ne ka faɗa. Amma Ar-Rahmanu, Allah mai rahama, na ɗaya ya gwada Allah ko? Na biyu ya gwada sifan shi na rahama. Na uku ya gwada akwai waɗanda ake musu rahama. To kaga Allah hatta a sunansa ma daban ne da na kowa. Jama'a, muna tare? Kenan Allah ɗaya yake a sunayensa da sifofinsa, wala fi khalqihi wa af'alihi, ɗaya yake daban a halittansa wa af'alihi da ayyukansa. Irin aikin Allah ba iri ɗaya ne da aikin kowa ba. Halittan Allah ba irin shi ne halittan kowa ba. Duk masu ƙoƙarin yin abubuwa, wani zai ce ai ga wanda ya ƙirƙiro robot. To robot ai ba halitta ba ne, ko ba ka ne? Wasu robobi ne na Allah aka ɗibo su, aka jajjona su. Haka ne ko ba haka ba? To ga wani abu zai iya rikitar da wani. Yanzu ci gaba ya kai ga ana da wani irin artificial embryo, ban san kalman da suke kiran shi da shi ba a science. Yawa, haka ake kiran shi ko? Yawwa, wani irin mahaifa ne wanda aka kirkira, wanda za a ɗibi maniyi na namiji, a ɗibi maniyin mace, sai a haɗa, sai a sa a ciki, Sai a dinga nursing ɗin shi, sai ya girma, sai ya fitar da ɗa. Eh, haka haka har a kai matsayin da za a ƙyanƙyashe shi ya zama mutum. To jama'a, wannan halitta ne? Ba halitta ba ne. Wannan ci gaba ne ya kai ga aka yi wani ɗan adam, amma kai ma ai kana yi wa masara da dawa, ko ba haka ba ne? Kana ka daɗe kana yi wa masara da dawa, kana ɗaukan masara na Allah, sai ka je ka feshe wuri. In ka feshe, ka yi huɗa. In ka yi huɗa, ka tona wurin, sai ka zuba, sai ka binne, ka sa kaza, ka sa kaza, can sai ya fitar da masara. To me yasa ba ka ce ka halicci masara? Ai ka ce ka halicci masara kai ma. To idan ana shi halittan Allah ijadun ne ba da adamin, yana samarwa ne bayan da ba abin. To su su samar da mutum ba tare da maniyin da Allah ya harta ba, zai yiwu? Ya? Kaga bare yiwu ba. Don haka ne Allah Ta'ala ya zamo daban a halittansa, ya zamo daban a aikinsa. Wala fi ibadatihi, haka nan daban yake a wajen yi masa ibada. To nan ne ake samun matsala, domin a na baya wannan shine tauhidin rububiyya, yawanci ba a da case da mutane a kai. Yanzu da za ka yi masallacinka, ka yi kaza, kullum kana maganin tauhidin rububiyya, kowa ya dinga ce ai wane kan mutumin kirki ne, shi baya raba kan jama'a, baya kaza, baya kaza. Saboda duk abin da aka faɗa da Kirista da Musulmi, kowa ya yadda haka ne, kowa ya yadda akwai Allah, haka ne? Ma'ana kowa ya yadda cewa Allah ne mai halitta, Allah ne mai saukar da ruwan sama, eh? Allah ne ya yi sama, ya yi ƙasa, ya yi rana, ya yi iska, haka ne ko? Allah ne ke jujjuya duniya. Akwai wani wanda wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaqulanna Allah. Da za ka tambaye su kafirawa din, waye halicci sama da ƙasa, za su ce Allah ne. Shi yasa malai ya ce qad istaqarra bihi al-kuffaru min ladun Nuhin alayhi salam. Kafirai ma sun tabbatar da wannan tauhidin tun daga zamanin Annabi Nuhu alaihi salam. Babu wanda yake da ja akan wannan tauhidin. Da ba case ɗin mu ba ne wannan. Khalqan wa milkan wa tadbiran, ka yadda Allah shi ke da halitta, shine ke da mallaka, shine ke da tadbir, juya al'amura. Duk da cewa a wannan zamanin an samu musulmi suna fadawa shirka na tauhidin rububiyya. In an ce ya baka zuwa karatu, sai ce kebulan Tinubu ne, ma'ana yana nufin talauci. Me yasa ya zama shirka? Shine ka danganta ma wani bawan Allah samar da arziki ko wadata, wannan aikin Allah ne. Idan a yanzu ne baka iya samun komi, to a yanzu ne wani ke zuba ɗakin ɗinsa na gidan sama. Eh, sosai ma, sosai ma. Ka gani? Therefore duk al'amarin na Allah ne, shine ke juya komi, shine ke juya komi. Kuma bakinmu ya kiyaye sosai wurin ɗaukan sifan Allah mu ba ma wani Allah. Allah yana da tsarinsa da hikimansa, yana da arzikin da ya ba ma kowa, sannan ya kafa ƙa'idoji. Ga arzikinka, ya baka dama ka nema, in baka nema ba tana nan, ba za ta shigo hannunka ba tun da baka nema ba. Arziki kaman uwar gida ne ta gama tuwo ta raba ma kowa nashi, ta bari a kicin. Kaga kai ne zaka je arzikin zuwa kicin ɗin ka je ka ɗauko. Na haka ba zai yiwu baka sana'an komi, wannan ya fita ya je blog, wannan ya je saran itace, wannan ya je a caɓa, wannan ya je kasuwa, wannan ya je ofis, wannan ya je kaza, kai ka kwanta ka ce kuɗi zai zo ba. Bare yiwu ba, bare yiwu ba. Kaman kana gida ne, uwar gida ta gama abinci, ta karkasa ma kowa nashi, ta sa a kicin, kai kana kwance, wancan yaron ya ji ya ɗauko nashi yana ci, wancan ya ɗauko nashi yana ci, wancan ma ya ɗauko kana ci, kai kana kwance kana ce ni ba a bani ba. Eh? To kar mu shiga wannan. Sai wani nau'i wanda ake da matsala a kai shine tauhidul ibada. To nan gizo ke saƙa.
Ne za ka samu hatta musulmai suna da problem a tauhidul ibada. A yarda cewa Allah ne kaɗai ake masa ibada, kuma irin tsarin yadda ake masa doka ne, kar ka bi wannan tsarin ka yi wa wani. Ko ba haka ne ba? Shine tauhidin ko? Shine kuma izalan gaskiya. Dafo wanda ya yarda da wannan shine ɗan izala, mu a fahimtar mu da ma'anar izala. Wanda bai ɗabbaka wannan ba, ko shine mai shimfiɗa mana darduman sahun gaba, kawai ba ɗan izala ba ne. Idan yana sallah masallacin izala. To menene wannan tauhidin? Ka yarda duk abin da yake ibada ne, babin ibada, kaman addu'a ibadatun, azabhu ibadatun, as-salatu ibadatun. Haka ne ko? Nace addu'a'u, addu'a ibada ne. To ranan da ka roƙi wani ba Allah ba, irin abin da Allah kaɗai ake roƙa, to sunanka mushiriki. Abin da ba so mu faɗa ke. Ya? Shi ne kuma gaskiya. Misali, musulmi su zo ga kabari, muna ji muna gani, suna ya shehu, ka ba mu, ka sake ba mu, to yanzu ka sake ƙara mana ba shehu. Shehu fetur ya yi tsada shehu. Shehu fetur ya gagare mu saya shehu. Alaysa hazihi bi ibada, alaysa hazihi ibadatun? Fa hiya ibadatun. Roƙo da addu'a a tazallul ɗin nan ibada ne, ma Allah ne kadai ake yi. Idan ka yi ma wani wanda ba Allah ba, nan ne ka zama mushriki. Shirka fi tauhidul uluhiyya. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin. La sharika la wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. To haka ne dukkan sauran ibada. Haka in da ka zo gaisuwa, attahiyatu jami'u ta'zimati kal inhina'i war ruku'i was sujudi wal baqa'u ala dawami. Yace kullu ma yu'azzamu bihi rabban jalla wa ala, faman sarrafa minha shay'an li ghairi llahi faqad ashraka wa kafara. Kaga akwai damuwa ko? To sai ka tsallake ka je tauhidul asma'i was sifati, tauhidin sunayen Allah da sifofin Allah. Shi ma no go area ne. Duk wani sunar Allah to ka tabbatar mishi da shi, kuma ka san kai ba kai saka sa ma Allah suna ba. Duk inda kake kallon abun mai kyau ne, ba za ka sa ma Allah suna ba. Yawancin talasim na 'yan bid'a da ka samu sunan Allah ake nufi, amma da wani sunan da ba shi ne Allah ya kira kansa da shi ba. Sai a ce ka karanta ya kaza kafa 111, ka karanta kaza kafa da aka sha, duk shirme ne. Ba Allah ake kira ba, yarjejeniya ne da aljanu, ka karanta su maka abin da kake so. Domin me? Domin ka kafirce ma Allah, su kuma sun ji daɗi sai su maka abin da za su yi. In kuɗi ne su sato, tunda ba sa buga kuɗi, amma suna da daman shakal, canja shakali, za su zama ƙuda, za su zama iska, su shiga banki su ɗauko kuɗin mutane, su fito su bawa wanda suke so, su ajiye maka inda kake so. Sosai sosai. Halittu da mala'iku da aljanu suna da shakal, suna canja shakali, za su canja yadda suke, suna metamorphosizing na halitta, baiwansu ne. Ɗan adam ma yana da irin nashi baiwan daban-daban yadda Allah ya yi shi. Yanzu aljani zai, bambancin kawai shine mala'ika baya shiga mummuna, kuma mala'ika la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Amma so aljani, minna salihuna wa minna duna zalika kunna tsara'ika qidada. Idan ka je kai wani abu, ka ce kuɗi kake so, shi da kansa ya ba da doka an cika masa, shi ma zai cika. Nan da nan zai nufi First Bank kawai a nemi wani kuɗi akan kanta ba a samu ba.
Wallahi tallahi, wallahi tallahi. Nawa ne akantoci suka shiga case ba laifinsu ba, a nemi dalili a rasa, ga kuɗi ya ɓata. Kai ma kana ajiye kuɗi a ɗaki, ka zo ka ga babu, kuma ba wanda ya ɗauka a cikin iyalanka. Allah ya sauwaƙe. To fa, karatun yau da ya zama wani iri. Ba mu je da yawa ba ko? Na ban ji ba. Falimaza tut'ibu nafsaka. Time yayi? To za mu tashi falimaza tut'ibu nafsaka, ko kuma mu kawai dan koma baya sai mu tashi fa huwa jalla sana'uhu wahidun laysa kamislihi shay. Wa ala hadzal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.